Fitacciyar jarumar fina-finan Hausan nan Aisha Aliyu Tsamiya ta fito ta yi Allah wadai da wanda ya haɗa hoton Sheikh Jafar Mahmud Adam da wata yarinya. Fitacciyar jarumar fina-finan Hausan da Aisha Aliyu Tsamiya tana ɗaya daga cikin fitattun mata na industry wanda suke sirrinta jikinsu. Aisha Aliyu Tsamiya dai an shaida cewa tana da kunya, tana da yakana, sannan tana girmama na gaba da ita. Ta wallafa wannan hoto a shafinta na Facebook, sannan ta tsine wanda ya haɗa wannan abu. Sannan ta buƙaci masoyanta da su sharing ɗin wannan abu, su nuna cewar wannan abu ba haka yake ba. Sheikh Jafar Mahmud Adam ba shi ya haka ba, wani la'anannen Allah ne ya zo ya haɗa wannan hoto. Aisha Aliyu Tsamiya dai tana da masoya ciki da wajen ƙasar Najeriya, kuma tana ɗaya daga cikin mata masu kamala. Sannan an shaida cewa ko da a fim ba a taɓa ganinta da ƙananan kaya ba. Sannan an bayyana cewar ta fi kowace macen industry sirrinta jikinta. Aisha Aliyu Tsamiya dai ta yi fina-finai da yawa a cikin industry, sannan babu wani fim da ta taɓa yi wanda ya ja mata cece-kuce, domin ta ce tana mutunta addininta ne, sannan tana kishin al'adarta ta Hausa. A baya-bayan nan dai akwai wasu jarumai matan wanda ake ganin suna wata iriyar shiga wacce bata dace ba. Sannan idan an musu magana sai su dinga ɗora alhakin hakan ga daraktocin fina-finan Hausa. To idan ku haka ne, me isa ita Aisha Aliyu Tsamiya ba a taɓa ganinta da wannan shiga ba? Ko kuwa dai sharri ne da ƙage suke yi wa daraktocin Hausan? To idan ku haka ne, su daraktocin me yasa ba su ɗauki mataki akan wannan zargi da ake musu ba? Amma dai mai sauraro, kai kana ganin laifin waye? Laifin daraktocin ne ko kuwa laifin 'yan matan ne kansu?